Jadawalin ya ƙunshi ranar 20 ga watan Fabrairu na shekara ta 2027 a kan ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, wato majalisar dattawa da majalisar wakilai. Sai kuma 6 ga watan Maris na shekara ta 2027 ɗin, ranar da za a gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu na jiha. Hakanan za a gudanar da zaɓuka na cikin gida, wato na fidda gwani, a tsakanin watan Mayu zuwa Juni na shekara ta 2026. Za a fara yaƙin neman zaɓe daga watan Satumba na shekara Satumba da Oktoba na 2026.
To, wasu mutane sun fara korafin cewa zaɓen zai gudana ne a wato a tsaka da azumin Ramadana. Ta yaya hukumar ta ɗauki wannan al'amari misali?
Eh, da ke hukumar zaɓe kullum tana aiki da dokoki na zaɓe, dokoki na ƙasa na shekara ta 1999, su ne suka tanadar da cewa hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓukan. Misali, akwai sashi da bayanin cewa dole a gudanar da zaɓen kada ya gaza kwanaki 150 kafin lokacin da wa'adin mulki zai ƙare na wa'annan masu kujerun, kada kuma ya wuce kwanaki 30 bayan wa'adin mulkin su ya ƙare. Idan muka duba shugaban ƙasa da mataimakin shi da gwamnoni da mataimakansu, wa'adin mulkin su zai ƙare ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 2027 ɗin. Hakanan 'yan majalisu na tarayya da na jiha, yawa su ma wa'adin mulkin su zai ƙare a watan Juni na shekara ta 2027 ɗin. To yadda dokan ya tanadar, haka hukumar zaɓen ta bi wannan domin ta fitar da jadawalin zaɓen.
Idan misali zaɓen zai gudana a lokacin da aka tsara, shin yaya shirin INEC don tafiyar da zaɓen yadda ya kamata?
Eh, hukumar zaɓe tana shirye-shirye kamar yadda ta saba. Ɗaya daga cikin shirin shine fitar da jadawalin zaɓen kamar yadda ta yi shi bisa yadda doka ya tanadar. Saboda haka nan za ta bi ta ci gaba da gudanar da ayyukan da suke tattare a cikin wannan jadawali na zaɓe ɗin.